Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai, ya kuke ne, ya gari, ya hutu? To madalla, a yau cikin bidiyon namu insha Allahu zan nuna ma yadda za ka cire copyright a cikin waƙa, ko da a ce tana da copyright ɗin, kuma ka ɗora ta lafiya lau ta hau ba tare da ka samu wata matsala ba. Wannan bayanin da nake muku ba lallai ne wani ya fuskanci me nake nufi ba. Kai tsaye mu shiga cikin application ɗin da za mu haɗa DJ ɗinmu. To in ka shiga da farko, za ka shiga dai cikin DJ ɗinka, zai kama dama da yake gaskiya ne mu masu amfani da waya sai dai mu yi haka. Bari ka ga, da farko za ka lalubo kiɗan da kake so ya hau remix ɗin. To abin da za ka yi shine sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa. So nake in lalubo mana kiɗan. Yauwa, to ga kiɗan nan. Ina ma yake? Yauwa, ga kiɗan nan. To for example, wannan shine kiɗan. Idan ka tsaya ka kalli tempon kiɗan, shi wannan kiɗan da na ɗauko, ka gan shi 130, 130 shine tempon kiɗan. To abin da za ka yi, sai ka nemo waƙa mai tempo 100. For example dai, waƙa tempo ɗinta ita kuma 100. Bari mu ga ina mai tempo 100 ko wadda bai kai 100 ba. To nan dai ban ga mai tempo 100 ba. Da haka bari in ƙara duba. Yauwa, ga wata waƙa nan ta Adam A. Zango. In kun duba ku ga tempon ta 100 ne cicif. Ka gani? 100. Na san ba wanda zai ce bai san wannan waƙar ta Mama ba. To abin da za ka yi shine, a ce wannan waƙar ta Mama daman already tana da copyright. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka haɗa remix da ita. Amma abin da za ka yi shine dole shi wannan tempo ɗin kiɗan da shi za ka yi amfani. Ma'ana tempon kiɗan shi, tempon waƙar za ka ga ya koma shi ma 130. Ka ƙara mai tempo 30 a kan yadda yake a da. To idan ka maida shi haka, wallahi waƙa na gaya muku ko da copyright, kowane irin copyright, kowane kala ne, dai za ka maida ta wannan daidai tempo ɗin. Kuma da za ka nemi waƙoƙi ma masu 100 100, tempo 100 100, to insha Allah in dai ka ɗora su a remix ɗinka suka tempon waƙar ka ƙara sama da 25. 25 shine last. In dai ka haura 25 tempo ka ƙara wa waƙa saurin tempon ta ya wuce 25, ka ƙara mata ko da tempon ta ya kai 40, sai ka ƙara 25. Kaga ba ma zai hau ba. Amma me wannan waƙar kaga mun ƙara mata tempo 30. Kaga a nan can sama za ka ga gashi nan plus 30. To abin da za mu yi, bari mu play mu ji.
Kirkita min tunanina, kai san ya shiga kalbina. Ya mama hasken rayina. Mama ki fita a cikin rayina.
To sai ka yi recording a nan. In ka yi recording za ka ga ka yi recording, ka yi editing ɗinka. Alal misali waƙoƙi 10 za ka sa, sai ka ƙara nemo wata mai tempo 100. Ga wata waƙa Garzali nan, kaga tempon ta 106. To da haka bari mu yi amfani da wannan tempo ɗin nata. Mu ƙara mata tempo mu ga nawa kenan. To ita kaga mun ƙara mata tempo 22. To wannan kaga koda tana da copyright, shi ma copyright ɗin zai sauka, amma ba fa guarantee. Amma in ya haura 25, to insha Allahu tempo wannan ba copyright. Copyright ko da akwai zai goge, saboda ka yi pitch ɗin murya ka tsoke ta ta yadda YouTube ba za su fahimci ka ko da akwai copyright ɗin ba su yi tunanin waccan waƙar ba ce mai copyright. Yauwa, to ai wannan bincike ne wanda Insha Allahu duk wanda ya tsaya ya nazari akan wannan bidiyon zai fahimci sosai, zai huta da copyright. Kafin fa ka ɗora bidiyo ka san da copyright, in ma da copyright ko babu, duk ka san ya za ka yi ka cire su. Bari mu play ka ji waƙar. To insha Allah ko da copyright waƙa ko wace iriya ce kuma mai komin haukanta, wannan sigar da na bi, in dai ka ƙara wa waƙa tempo kamar minti, kaga waƙa wata za ka ga waƙa tempon ta 90 ne, to sai ka kai shi 20, kaga ka ƙara mata tempo 30. Abubuwan dai wanda suke harkar DJ insha Allahu za su fahimta. Kai pitch ɗin murya ka ƙara mata tempo sama da 25, insha Allahu kowane irin copyright ne da haukansa sai ya sauka. Shi ne dai wannan taƙaitaccen bayani. Na gode, ni ne naku har kullum mai baku zafafan waƙoƙin Hausa, wato DJ Ɗan Fulani TV. Eh, ku ci gaba da sauraro fa, ana mugun tare.